Kwana guda bayan matakin na rundunar tsaron fadar shugaban ƙasar ta Nijar, sojojin sun fitar da wasu sanarwoyi guda biyu a ranar jiya Alhamis, inda ta farko ta sanar da dakatar dukkan ayyukan jam'iyyun siyasar ƙasar har zuwa wani lokaci da ba a sanar ba, sai ta biyu da ta yi hannunka mai sanda ga sojojin Faransa kan rashin biyayya ga dokar da suka saka ta rufe iyakokin ƙasa da na sama na ƙasar, biyo bayan safkar wani jirgin saman Faransa a filin jirgin sama na babban birnin Yamai a safiyar jiya Alhamis ɗin. A ɗaya ɓangare kuma, rundunar tsaron ta ƙasar ce ƙarƙashin jagorancin hafsan hafsoshinta ta yi mubaya'a ga sojojin da suka yi wannan juyin mulki, tare da yin kira ga ɗaukacin jami'an tsaron ƙasar da su yi biyayya ga wannan mataki. Wannan kuwa a wani mataki na kaucewa dukkan wata arangama a tsakanin ɓangarorin dakarun ƙasar, sai kuma kare lafiyar shugaban ƙasar da iyalansa. Tuni dai kuma 'yan siyasa a ƙasar suka fara bayyana ra'ayinsu a game da wannan juyin mulki. Malam Ira Sani shine babban mai magana da yawun jam'iyyar PNDS Tarayya ta hambararren shugaba Muhammad Bazoum.
Ba a amince da su ba, kuma ba za a yarda da su ba, ba ta ƙare ba. Al'umman mu ta Nijar za ta tashi tsaye ta yi gwagwarmaya da waɗannan su waɗanda suna tsoron 'yan ta'adda, amma sun zo su gwada ma 'yan Nijar bindiga. Sun kasa kare mutuncin 'yan Nijar, shine suke zo yanzu su zo su yi unhwani da bindigar da 'yan Nijar suka sai masu don kuma su wulakanci 'yan Nijar.
A nasu ɓangare kuwa, jam'iyyun adawa ta bakin Habibu Kana Kadaure, shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa, bugu da ƙari kakakin jam'iyyun adawa ta Nijar, cewa zuwa yanzu ba su kai ga samun matsaya ba a game da wannan al'amari, don haka a yanzu ba su da wani takamaiman abin cewa.
A matsayinmu na 'yan adawa, kai tsaye yanzu daga jiya da har zuwa yau babu wani ra'ayi ko ta shawara wanda muke iya ba da bisa kan wannan lamari, bayan mu ɗauki lokacin saurara mu ga wacce mahita ce adda kwai tsakanin su su masu jayayya. Lalle abin da kenan yana faruwa, a matsayinmu na 'yan ƙasa dole ne abin ya dame mu, saboda ba wanda yake son a ce ƙasar shi tana cikin tashin hankali ko cikin jayayya.
Nan kuma cincirindon wasu masu zanga-zanga goyon bayan sojojin da suka gudanar da wannan juyin mulki ne da suka taru a dandalin Place de la Concertation da ke a babban birnin Yamai. Wannan wasu daga cikin masu zanga-zangar ne ke cewa.
Kawai cikin kaso na muke shekaru da shekaru, mun ga azaba, an kawo mana talauci, an kawo sata, an bambara, an kawo walakanci. Dan Nijar bai da inci, bai da mutunci, sai su sai ɗiyansu. To yau Allah mun gode ma, dole mu hito mu kama mu soja, muna tare da su 100%.
Muna goyon bayan su 100%, amma in za su yi aiki fi sibidillahi dan ƙasa, dan 'yan ƙasa kuma.
Sai dai a nasu waje su ma gamayyar jam'iyyun da ke mulki na MRN sun fitar da wata sanarwa duk a ranar shi Alhamis ɗin dai, wacce a cikinta suka yi Allah wadai da wannan juyin mulki.
Abin da aka yi wannan bai yi ba, ba mu yarda da shi ba. Mun kawo goyon bayan mu saboda demokrasiya. Ku da kanku kun sani yau Nijar kasan waje duka kowa in ya tashi Nijar yake zuwa. Nijar tana nan ga tashi bayan wahalar nan duka da ta sha. Yanzu kuma a zo a ce kudeta, ka san haka kudeta duka banza, komi banza ko.
Mu wannan abu da muke gani shine yawo, mu ba mu da shi matsayin mu na yan ƙasar Nijar. Abo mana shugaban ƙasar mu lahiya lau ya ci gaba da mulkin shi. In dai demokrasi ce ake yi a Nijar.
Ba mu yarda da ita. A lokacin ta ya ƙare. Sai a mai da mu shekara 30 baya.
Wasu daga cikin masu zanga-zangar nuna goyon bayan sojojin dai sun afkawa ofishin jam'iyyar ta PNDS Tarayya, inda suka ƙona wasu motoci akalla 30 na wasu jigajigan jam'iyyar da suke gudanar da wani taro. Haka kuma masu zanga-zanga sun kwashe wasu kayayyaki a ofishin jam'iyyar da suka kira da na ganima, tare da cinnawa wani ɓangare na ofishin jam'iyyar.